Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun je musabakar Alkur'ani jihar Yobe a garin Damaturu. An yi taro lafiya cikin mutunci, an gama lafiya. Dukkanin waɗanda suka zo daga jihohin Najeriya gaba ɗaya, kowa ya koma cikin farin ciki da murna. Allah ya ba ɗan Bauchi shi ya samu nasara, ‘yar Kano ita ta samu nasara lamba daidai. Sai dai muna can sai muka ji wani abu mara daɗi da muka karanta a jikin wayoyin hannu. An sato mutane daga Bauchi an kawo su Kano an sai da su. Waɗansu an tafi da su Enugu. To, mu wannan abu ba za mu zagi wani cikin shugabanninmu ba, ba za mu tunzura mutane su wa shugabanni tawaye ba, ba za mu kuma tunzura mutane su ci mutuncin baƙi da muke tare da su ba. Amma ya kamata gwamnoninmu na Arewa da sarakunanmu na Arewa su yi magana da sarakunan Ibo da sauran sarakuna. Na sha maganan nan, na faɗa, na maimaita. Abin da ake mana haka ya isa. A sace 'ya'yanmu, a mai da su waɗanda ba musulmi ba, a canza musu suna, a koya musu yare wanda ba nasu ba, su tashi a haka. Ba mu sani ƙarƙashin ƙasa yanka su ake a ci, sai da su ake a wata ƙasa. Waɗanda suke tare da mu Ibo musulmai a Kiristoci, musulunci bai amince mu taɓa su ba don wani Ibo ya yi laifi, mu dawo kan waɗansu Ibo. Ko wani Bayarabe ya yi laifi Kirista, mu dawo kan Yarbawa. Musulunci bai amince da wannan ba. Manzo Allah ya gaya mana wanda ya kashe kafirin amana, Annabi ya ce ba zai samu ƙanshin gidan aljanna ba. Muna duba wannan hadisi, sannan muna duba haƙƙin maƙotaka. Annabi ya ce akwai haƙƙin maƙotaka guda uku. Musulmi ne ɗan uwanka ne maƙocinka, ko daga Sokoto ko daga Borno ya je ya sato ‘yar Inyamurai ko ‘yar Yarabawa Kirista, ya kawo ta Kano ko ya kai ta Maiduguri ko ya kai ta Sokoto, ya sai da ita ko ya canza mata suna da wannan matsayi. Ba za a share ba. Mutum ɗaya in ka taɓa cikin Inyamurai ko Yarbawa, duk duniya sai ta yi motsi. Amma an mai da mu kamar yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa. Kullum ana cutar mu. Muna da 'yan majalisa musulmai masu son zaman lafiya, muna da wakilai masu son zaman lafiya, muna da ministoci masu buƙatar zaman lafiya. Irin na su Dangote, su BUA, a kashe shanu, a kashe kayan, a ƙwaƙƙona motocin kayan gwari, a karkashe mana mutane, ba a magana. Abin nan fa ya isa. Idan shugabanninmu ba su da zuciya, ba su da hankali, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai bari ba. Nan gaba za a yi kallo wasu alamar lazina zalamu ayyamun ƙaramin yankalibuna. To Kano Najeriya ce gaba ɗaya, babu wanda babu a birnin Kano. Wani uwarsa na nan, wani mahaifinsa yana nan, wani ɗan uwansa, wani sirikinsa, wani ƴarsa tana nan. An zira ido yanzu akan shari'ar Kano. To shi ma nan za mu yi kira da babban murya. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya san yadda za a yanke wannan shari'a. Muna ba mutane haƙuri su karɓi ƙaddara, duk abin da aka yi su karɓi ƙaddara. Mu almajirai ruwa ne mai kashe gobara, ba za mu zama fetur ko kananzir mai tada gobara ba, kuma mu bar wa Allah. Idan daga Allah abin yake, alhamdulillahi. In daga wani yake, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya gyara tattalin arzikin ƙasar mu, amma ba mu da shugabanni masu zuciya. Assalamu alaikum.